Lada ba zunubi, sai dai niyyarka. So shin mauludi cikin wa'annan me matsayinsa? Ina tambaya, ya kamata interaction section zamu yi tutorial. Mauludi wajibi ne? Eh, ai kai ma ko ba haka ba, wajibi ne? Haramun ne? Mandubi ne? Ko makaruhi ne? Ko mubahi ne? Idan ka ɗauka ka ce shi mubahi ne, akwai da son cimma. To sallah fa, ita sallah me matsayin sallah a musulunci? Eh, wajibi. In ka ba wajibi, kai me? Kai laifi. Idan ka aika, kai me? Allah da ya ce baya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil alladhina a mu je mana ko yi wa qimu salata, ko ga sallah wajibi ne. Mun sallah idan abu sun masa ya daure masa kai, yana zuwa yi ya ce ai sallah a me a hutar da mutane. Sahabbai sun kasance sun kasance ba abin da suke ganin cewa idan ka bashi a musulunci kafirci ne sai sallah. Sai ce alƙawarin da ke tsakaninmu da wayanda ba su ba me sallah, man taraka faqad kafara. To yau za mu ɗauka mu magana akan sallah. Bai muna sallah. Shi yanzu wanda ke sallah yana sallan azhar, sai ya raka'a na farko, ya tashi zai raka'a na biyu, yana karatun Fatiha, ya ƙara ya karatun Fatiha, sai ya tuna cewa bai yi raka'a, bai yi sajada biyu ba, sai ɗaya, ya zarga sallah din. Wannan cewa sallah ta ɓaci, dole sai an gyara ko ya zai gyara sallah din. Wanda yake sallan azhar ya yi raka'a na farko, maimakon ya yi sajada guda biyu sai sajada guda ɗaya, sai bayan ya miƙe ya fara karatun Fatiha, har ya ƙare ya fara karatun zuwa, sai tuna ai bai yi sajada ɗaya ba, ya zai gyara sallah ɗin? Kwanaki yi magana cewa wanda ya ba an ta muna ko ba muna sallah ba. Ina tambayar mu ne saboda sallar nan dole mu yi ta, kuma ita ne sila tsakanin bawa da ubangijinsa. Idan kana son kai magana da Allah, ka fara sallah. Ya za mu gyara sallah din? Ina tambaya domin wannan ba wai wannan ba ka fahimta bane, dole ba kaji bane, dole ka fahimta kuma ka san yadda za ka gyara sallah din. Na biyu, bayan ya yi ruku'u ne, bayan ya yi ruku'u raka'a na biyu, yana ɗagowa sai ya tuna waccan sallan ko bai yi raka'a, bai yi sujada ɗaya ba, ya zai gyara sallah din? A wannan situation biyu, ya zai gyara sallah din? Ko sai mun sa abin nan? Ina saurare. Domin dole ba mun sallah ba, ya za a gyara sallah din? Na'am, okay, baba, bismillah. Mataki na farko na. Wa alaikum salam. A na ɗaya ko na biyu? A na farko guda biyu ne ake muna magana akan abu ne. Na farko yana raka'a na bai ruku'u ba. Ya fara karatu bai ruku'u ba, sai ya tuna cewa fa sai ɗaya ya bari. Shi da aka yi koko na biyu. Na biyu kuma bayan ya taso daga ruku'u ne ya tuna cewa fa sai ɗaya zai yi. Sai da nan bai yi ba, ya zai gyara sallah din? A na ɗayan ko a na biyun? To, ya fara sura, ya yi Fatiha, ya fara sura, amma ya tuna cewa wancan, amma bai ruku ba, wancan raka'a ɗin sai za ɗaya bai na biyu ba. To, ya koma ta ya zai koma ɗin na da ya koma. Yawa, sai ya koma ya zauna ya ruku, sai ya taso. To, akwai wanda suka ba, akwai mai akasin haka? Ko don an ba shi gari? A'a, Ka yanke magana, ka san abin da ya ce? Ya ce a nasa na farkon bai kai na biyu ba. Ko za ka sa na biyu tukunna? A shi na biyun kuma ha, don ai suna tare. In na biyun kuma ya zai gyara sallah ɗin. Na biyun kuma bayan ya ruku'u ne, ya ɗago daga ruku'u, sai ya tuna waccan raka'an bai yi sai da ɗaya ba. Yawa, yawa, yawa. To, wani ya guda biyun, wani ke da magana, na ji wani ya ɗaga hannu. Eh, can ga yawa to. Ina saurare. Eh. Eh. A to ai ba ai yanzu ba. Ya ɗago ya ɗago yawa. Amma ka fahimci tambayar? Eh. Eh. Ya fama karatu. Eh. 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 To, na ji akwai wani mai yanzu an samu guda biyu, wa za a aya guri wannan shine addini din. Kai ka tare biyu. To, a yanzu wani ai okay, to shi kenan. Yawa, shi ya faɗa wancan ai yanzu ko dai ka tare na farko, ka tare na biyu.
Ya sujjada ba, sannan ya taso.
Eh, shi ma wancan haka ya ce. To wa ki tare na biyu? Eh? Yawa, Allah ka ta mana. Ka tare da biyu. To, ya kuma? Eh? Kai ma ka tare da biyu. To, a na biyu fa, ko duka haka ne? Eh, na biyu kuma ya riga ya yi ku'u. Eh. Eh. Ai da na ba. Na ɗaya kenan. Ai abu guda biyu ne, hukuncin guda biyu ne. Eh. Eh. To, ai farko ka mu an su tambaya. Me ake makabul ko ba'adi a sallah? Yanzu abin da ya bari rukuni ne ko kuma a malikiya shin farilla ne? Dai mana karanta wani a littafin Hanbaliya wanda za mu zo mu yi mana ga rukuni, su sun ɗauki rukuni. Rukuni ne ya bari ko sunna? A farko tukuna ita sai da mai matsayinta. Farilla ne ko sunna? Farilla ce. Yau, idan ka ba kana goyon bayan eh? Eh. Yawa. A dago su daga su yawa eh. Eh. Ai ya riga dago. Yawa, ta aka ga farilla bai ba. A'a, ya ba farilla ɗaya. Ya ba yanzu kada mu distract mutane. Yanzu ya ba farilla. Dan mutum ya ba farilla a sallah zai yi bari ba ne ko zai yi kauli? Eh, don ya kamata idan mutum wanda ya ba farilla a sallah, farilla ko badi? Eh? Wanda ya ba farilla muke magana. A'a, ana maganan baraka a huɗu ko idan mutum ya ba farilla a sallah, shin ya bar kauli zai yi ko ba'adi a sallah din? Kamar yanzu wanda ya bar wannan sajada din, me matsayin sajada a sallah? Farilla ce ko ba haka ba? To kauli zai ko ba'adi? A'a, ni ina tare da wanda yake na farko. Wanda ya na farko shine yake idan ka je wannan littafin duk mun karanta shi. Idan ka je ka samu kuma wannan fatawa ina yi ne a fiqhun malikiya. Idan ka je ka samu mai adari ya ce wanda ya yi sajada bayan ya zo ga sallah sai ya sajada ɗaya. Ya ake kullar kan a sallah? Ya ake kullar kan? Eh? In aka ɗago daga ruku'u, ko ba haka ba? Idan ka zo ka samu liman yana ruku'u, in bai ɗaga ba ka samu me? Ka samu wannan raka'a ko? To haka a sallah idan ka ɗago daga ruku'i Ka samu raka'a. Don haka wanda ya bar sajada zai koma ne, saboda ai karatun da yake duk bai shiga wani rukuni ba, ko haka ba? Don bai kulla wata raka'a ba. Don haka sai da yana tunawa sai ya koma ne, me bai ba? Ah, ai akwai wuri bai ba kayan sujada. Sai ya kuma zauna. Domin ai kaga da wannan zaman ya kamata Allahu akbar, wani zama ne, sai ya miƙe. Don haka sai ya koma ya zauna. In ya zauna sai ya mai, sai ya yi sajada. In ya ɗau, ina magana. A'a, ai haƙuri akan kalla, ba muna ana magana, ina magana ne akan abin da malamai suka ce. Ba ina magana akan kai ka ila ka wannan abin da kace kake magana. Shi sa a idan ana nufin wannan an wanda ya bar sunna kenan, wanda bai bar zaman tsakiya. Shi aka ce wanda ya bar zaman tsakiya, idan ya dago matuƙar hannunsa da gwiwan sun rabu, to ya miƙe shi yafi. Me matsayin zaman sunna? Me matsayin zaman na tsakiya a sallah, zaman farko ga sallah mai raka'a huɗu ko uku, me matsayinsa? Wanda ya bar zama na farko, sunna mai bari. An mun faɗi last week ko lokacin da muka karatu, sunna mai bari. A ka manta kenan, ka san adult education. Sunna mai bari? Eh, an manta? Ya bar sunna uku. Saboda me? Zaman tahiya me sunna ne, karatun tafiya sunna ne. Allah akwai zaka yi sunna nawa ne? Na guda uku. Domin wancan Allah akbar da ya ce ya tashi, ai wannan sunna ba ne. Don in yayi ma zai ce Allah akbar din. Ka ga ya bar guda uku, don haka sunna ya bari. Don haka a wannan in ya tashi, in ni matuƙar ya daga, to ba zai dawo ba, saboda ya rabu da gwiwarsa. In kuma ya dawo, kaga idan ya tafi ya bar me? Ya bar sunna guda uku, zai me? Zai saya qabla salami. Idan kuma ya dawo ya yi ƙari, tashin da ya yi me? Ya zama ƙari, sai ya saya ba da salami. Amma a wannan ba sunna ya bari ba, ya bar farilla ne. Ita kuma farilla, in baka farilla ba ƙauli ko ba ta tsaya mata, dole sai ka mai da ita. Shi sa na kawo wannan episode guda biyu. A na farko din, wanda bai ruku'u ba, kaga bai kulla wata raka'a ba, don haka zai koma a zaune, don bai zauna ba. Wannan Allah ka tashi zama ya kamata yi. Don haka sai ya koma zauna, ya zauna. In ya zauna sai ya ce Allah, sai Allah kuma sujada, sai ya miƙe ya shiga da karatunsa. Kaga karatun da ya miƙe ya yi me? Ya zama ƙari. Idan ya ƙara sallah sai ya me? Sai ya me? Sai ya me? Sai da ba Islami, domin ya ƙari. Amma a matsayi na biyu, ya riga ya ɗago daga ruku'u, don haka ya ƙulla wata raka'a, wacce raka'a kuma bata cika ba. Don haka yalgabiya sai ya jiha da wacce raka'a ɗin. Wannan da ta zo ta ɗaya, ta biyun ta zama ta ɗaya. An gane ko? Don haka idan ya ji ba zama za shi ba. Yanzu wannan raka'a ita ce ta ɗaya, sai ya sake tasowa ya yi kan wancan ya aje ta gefe guda. Don haka in ya taso, wannan ita ta biyu, domin ya riga ya ɗago da ruku'u ya ƙulla raka'a. Don haka wannan raka'a ita ce ta farko, wancan ya aje ta gefe ɗaya. Don haka sai ya tashi ya sake karanta Fatiha da sura, sannan ya zauna ya yi tafiya, ya tashi ya cika sallansa. Ya yi me? Me ya yi? Ya yi me? Ya yi ƙari. Sai me? Sai sada ba da salami. In akwai mai akasin haka ya faɗa. Wannan shi ne gyaran sallah. So kafin kai sallah dole ne ka san me sunna, me mustahabi, me wajibi. Ko wannan abin ba duka mun karanta shi, ya cikin adari. Kisa ba ya ce haka malamai suka ce. A'a, na ce ba ka ji ina ba ka da ni. Abin da na ce, ko ana saurari na ce wannan wanda ya riga ya ruku, wanda ya yi na farko din ba zai sai yadda ba. A wanda bai riga ya ruku'u ba, ba zai yadda ba, zai koma ya zauna. Idan ya zauna sai ya sai da ya bari. An gane ko? In ya zo sai ya ba bai yadda kun yi ba. Wannan tashin da ya yi da katuna shine ya zama ƙari, domin ya riga ya yi abin da don ya bar rukuni ko ya bar farilla.
Don haka bai riga ya kulla raka'a ba, don haka wannan ya yi tasisin wannan raka'a tashi. An gane ko? Kasan biyu ai ya riga ya ɗago ruku, don haka don ya ɗago ruku waccan ba cika ba. Yanzu wannan ruku, wannan sai da ita ce ta farko, ko haka faɗa ba? Eh, in ya je ba zai zauna ba, sai ya gina ya zo wannan ta uku za ta zama ta me? Ta biyu. In ya kawo ta uku sai zai zauna ya yi tahiya, ya in sallar asuba ne ya sallami, in sallar azhar ne ko azhar ko magriba ko isha'i sai ya tashi ya kawo saura, da ya sallame sai ya me? Sai da ba islami. Kaga domin wannan sallan kan gabata ita Allah ke so. Don haka dole ne sai ka san farillan sallah. Shi za a malam ce inna salata haɗauha azimun wa bauha husn bihi ulum. Don haka dole ne mu kanci sallah, dole ne mu sanya sallah take, domin Allah zai tambaye ka matuƙar ka balaga, ka kai balaga, to dole ne Allah ɗauke in kana sama kai sallah, in kana ƙasa kai sallah, inda da lafiya ai sallah, in ba lafiya ai sallah, inda ruwa ai sallah, in ba ruwa ai sallah, sai dai in ba hankali. Don haka dole ne, wajibi ne, tilas ne mu samu malami. Kuma wannan Google bai karanta da kai wannan malam Google sai ka je ka yi zaman tahiya ga wani malami ya karanta da kai. Don haka muna ta rikici kan abin da bai ce bai kaga idan alaihi hatta ina jin karnin baya wa wayan nan mufadda suka yi ba wanda ya yi magana batun mauludi. Dan mauludi idan ka same shi ma ka ɗauke ana mai ka ɗauke shi ma kai ka yadda a ce maka mubahi ne. Ne yanzu ma haramun ne, saboda an hada duk ko a masallaci ba a yadda mace da ne ta sadu ba ko a masallaci. Don haka ina wa kaina nasiha da yan uwa musulmi, dole mu je makaranta mu koyi sallah, mu koyi ibada. Domin idan ka riba fiqihu na farko a Malikiya shine me? Shine qaidi ya ce duk wanda ya sallah aka baka shi me farin sallah bai sani ba, me sunan sallah bai sani ba, musan sallah bai sani ba, to fasalatu ba dilatu, sallar ta ɓaci ba ta kawai ya zo yayi exercise. Haka za mu ya kamata mu kan faɗa ya kama mu Allah zai tambaye ka sallan nan. Wani ma ya tabi ya mai amali as-salat, bayan abin da za a farkon abin za a tambayi bawa a ranar alkiyama bayan imani, aikinsa shine sallah. Kuma mifta salati me? Mifta salati me? A duhuru, ko ba haka ba? Tsarki wata yi wa wata yi a takamaitar da sannan wata yi aslam. Dole ka san yanzu mala ya ɗauki lokaci kan tsarki, tsarki, tsarki. In ka ɗibi fiqhun Malikiya, in ka ɗibi shi, idan ka ɗauki a hadari, sai da ya magana a tsarki na baɗi tukunna. A wani ma kalla ma ju al mukallafi me yake tasiru summa ma'arifatu ma yafi bihi farda aini. Kaga shi ya kawo wannan. Amma in ka ɗauki littafin da malam ke karanta, Allah saka masa lafi alheri, Minhajul Mu'min, sai ce at-taharatu. To shi bayan ya ƙara wannan ya magana sai ce at-taharatu ismani ko da'atul hadasi wa da'atul habasi. Me al hadas? Me hadasi? Ya ka me hadasi? Hadasi guda ne? Duka su ba ka da option. Al ahdas, me ahdas din? Sannan sai magana al ahdas wa asbabul ahdas. Shi mai amma shi mai hadasi ce a taharatu, ya ce ismani, da'atul badaniya wa da'atul badiniya wa da'atul zahiriya. Sai kawo da'atul badaniya, shi ya ce daharatul qalbi, watan kamar yadda shi wancan ya ce a wannan wa yajibu al tasihu imani, shine ya ce to sai ka daure ka kanka daga hikidu da hasada da abin nan wanda shi ya riga yi, sai maka da'atul zahira. Shi ne ka wannan. Don haka ya ce wala yazu illa bi ma'in. Wayannan guda biyu al-ismani ba sa inganta sai an samu da ruwa mai tsarki. Mai ruwa kala nawa ne?
Domin kaga hadas guda biyar ne. Isnani min ad-dubur, guda biyar ne, guda biyu suna fitowa ne daga me? Daga baya. Da me kenan? Alga'id wa ruh, iska ko hutu da kashi. Guda uku suna fita da me? Daga gaba. Kaga shi sa ko ƴan Malikiya ba su ɗauki maniyi akan nesa ba. Domin ya ce shine al-maziyu wal bawlu wal wadiyu, su ne al-ahdas. Mazi da wadi da bauli, wannan su ne ahdas. To ya ce gaba ɗaya ba sa inganta sai da me? Sai da ruwa ɗahirun mudahirun. Idan aka ce ɗahur, ba ɗahir ba ne, ruwa mai tsarki. Idan aka ce ɗahur, wato ruwan da ke da tsarki yake kuma tsarki. Ce shi allazi ala halqi salas, wanda yake cikin halittunsa guda uku, shine me? Ɗanɗanonsa bai canza ba, warinsa bai canza ba, launinsa bai canza ba. Dole sai ka san wannan. Amma ce bi ma yufariquhu galiban, da abin da za ka iya bambance shi ko za ka iya raba su. Ihtiraz kenan. Malazu to muna roƙon Allah kawo mu agaji da gudunmuwa, amma dai ina yi wa kaina nasiha da yan uwan musulmi, lalle mu dole ne ku makaranta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.